A gama bikin.
Duniyar mata. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Mata. Shirin da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. Kamar yadda kuka ji jiya mun tattauna, mun ɗan yi ɗauraya akan wancan, kuma muka fara magana akan waya. Lokaci ya zo ya yi halin nasa, muka ce yau in Allah ya yarda za mu ɗora. To Allah ya kawo mu yau ɗin, za mu ɗora akan mu'amalar da ke kike yi da waya, da yadda ya kamata ki yi. Sannan daga baya inda lokaci sai mu ɗora kuma an yi biki, kuma ya zaman zai kasance. To muna tare da abokiyar aiki.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, suna na Suwaiba Abdullahi Sarki.
Tare da Malam Abdulkadir Alahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam, kaji na riga ne shimfiɗa mu'amalar wayar nan da muka fara jiya. In ta karkari yau to sai kuma mu sake ɗorawa da ta yi auren. Ya zaman zai kasance.
Gaskiya ne. In ta ji magana kenan.
Shi ne.
Lalle kam.
Eh?
In ta ji magana.
In ta ji magana kenan ta ki.
Ta ƙi me?
Ta ƙi bi, ta ji abubuwan da aka ja mata kunne akan matsalolin waya mace.
Eh, yau waya da mu'amala.
Shine zaman kuma.
Dan abin da yasa nake ce muku da mu'amala, akwai auren da aka taɓa yi bai kai wata 6 ba haka. Haka dai farkon aure. In mijin ya ɗauko matar a mashin za su unguwa, ba ta gaisa ba ta gaisa da maza huɗu biyar.
Tana kan babur ɗin?
Eh.
Ka amma dai wannan ta isa.
Da in ya tambaye ta sai ta ce ai wannan abokin ɗan ƙanin babanmu ne.
A'a.
Wannan
Kowa nata ne.
Lalle kowa nata.
Kuma you are not set, kuma baki shirya ki datse wannan alaƙar ba.
Eh.
Shi yasa na gaya miki, Anti Lami, shirin wannan gidan aure ko da akwai abin da akwai maƙuba da daga baya za mu zo mu yayyaɓa mata sai an gyara daɓen.
Gaskiya.
Akwai gaɓoɓin da dole a dolen doliya sai mun dawo kansu watan wata rana. Kin ga menene aure ɗin nan? Mafi yawan lokaci mata suna faɗa an tsorata su. Idan aka tsorata su, in an faɗi menene matsalar, wai an tsorata su. To zancen tsoratawa wallahi ba shi ba ne. Zance na gaskiya shine idan kika tashi yin aure, an yi kamar kin compromising, kamar kayi, Anti Lami, kamar yanzu yawwa misali lokacin Annabi sai wani ya zo aka siyar da wani bawa, da aka siyarwa da Nana Aisha bawan, sai kuma wanda ya sai da bawan ya ce kuma haƙƙin 'yan tashi ko rashin 'yan tashi yana hannunsa.
To.
Sai Annabi ya ce a ki rabu da shi, ce duk wani sharaɗi in ba a cikin littafin Allah ƙarya ne.
Gaskiya.
To lokacin da mace fa ta tashi yin aure, abin kawai da zaki sa a ranki shine kawai kamar kin sai da kanki. To ra'ayinki kika siyar. Ba ki da ra'ayi kenan. It's as good as kawai kamar submission ne. Akwai Thomas Hobbes da suka yi wani theory of state and society. Suka ce a ƙa'ida kowane ɗan adam yana da ‘yanci. Amma yanzu da muka yadda da kundin tsarin Najeriya, mun sai da ‘yancinmu domin a ba mu kariya. To ke ma idan kika yi aure, kin ɗauki ‘yancinki ne kika ba mijinki, shi kuma zai miki menene? Wabi ma an faɓu, zai baki kariya, zai samun miki da ci da sha da gida, gurin zama da lafiya. Kin fahimci yadda bias ɗin yake? To lokacin da kika ce kina so, you want to eat your cake and have it.
It. Lalle.
Kina so ya baki waccan kariyar, ya ci da ke, ya baki gurin zama, kuma ra'ayinki da ‘yancinki yana nan a hannunki intact. Ba za ki bi shi ba, za ki sai da ra'ayin ba. To ina, to shikenan kina ruwa. Shine rikicin da yake faruwa. Allah subhanahu wata'ala ya yabi wasu mutane, yake cewa suna bin Allah, ƙarfin biyayyar da suke wa Allah sai saka Allah ya zama komai nasu, amma su ma kuma komai nasu ya zama na Allah.
Shi yasa suke cewa masu azanci, in ka bar komai a hannun Allah za ka ga hannun Allah a komai naka. In ka bar komai naka a hannun Allah, to za ka ga hannun Allah a cikin komai kuma naka. Saboda haka lokacin da kika tashi yin aure, ko ki razana ko kar ki razana, ko ki yadda ko kar ki yadda, magana guda ɗaya ce. Kin sai da ƴancinki, kin sai da tunaninki, kin sai da komai naki. Bisa yarjejeniyar shi kuma wannan mijin in ya ji tsoron Allah zai zama miki katanga da kariya. Su da haka hirar wai ki fifita wani abu ko ki ga wai sai kin mu'amala da wane ko ki ga kada wane ya gan baki kula shi bai ji haushi, babu ita. In kalli abin ta fuskar addini, masu cewa an hana su zuwa biki ko zuwa unguwa, malaman ma da suka ɗan goyi bayan su suke cewa a bar su su je ɗin, magana ce ta zumunci ake cewa kada ka yanke wa matarka zumuncin ƴan uwanta. Amma maganar ya hana ki zuwa biki, to kuma daga nan gurin in kina da hankali, lokacin da aka ce yanzu Aunty Lami kin yi aure, wai in za ki fita unguwa sai da izinin wani, in za ki fita sai da izinin wani, to ai ke daga nan kin san yanzu ban da ra'ayi, ban isa ba, babu abin da zan. To amma lokacin da kika sa wa ranki wannan abun kuma kika fahimce shi, abubuwa da yawa za su zo miki da sauƙi. Lokacin amma da kika tunanin ki ci kek kuma ki zama kina da kek, to zai zama duk umarnin da miji ya yi miki zai sa ki damuwa, zai sa ki tashin hankali, za ki ga ya matsa miki.
Kina da
Saboda haka zancen gaskiya mata, sai mun dawo mun kuma azzama sha'anin aure. Wallahi in kika auri ɗan cikinki, a yau kika auri ɗan cikinki, ya zama aljannarsa da Bahaushe yake cewa tana ƙarƙashin ta.
Tana ƙafarsa ba.
To wallahi da jin daɗi da rurin rayuwarki yana ƙarƙashin ta. Rage naki yayi na ki ajiye ra'ayinki ko ki ɗauki wannan fahimtar ainihin waya ɗin nan yanzu in na fita daga group kaza su wance mata ne fa zalla, in na fita da kaza ma, wa ya gaya miki kina da hurumin yin mu'amala ba tare da mijinki ba ko da waye?
In mata zalla ne ma me ake tattaunawa?
To.
Ci gaba ne na harkar rayuwa ko shirme da shashanci?
To. Kuma sannan kina wannan, kuma kina nan kina sa ran wai mijinki ya gaya miki sirrinsa.
Ta kai shi wannan group ɗin.
To.
Tabɗijan.
To kullum a cikin fargabar da yake ke. Saboda haka zancen wannan mu'amala da waya kuma dole idan aurenki ya matsu, Hajiya Amarya, kuma kina son ki sami ingantaccen gidan aure, sai kin yi taka tsantsan da su, sai kuma kin gajarta su. Yadda muka faɗa, akwai tantiran da ma ba sa nacewa su matsa gudu a kan mace sai lokacin da ta zo dab da auren nan. Shi ne za ta zo su matsa su dage sai sun haifar mata da fitina saboda su gaba, saboda wakilan shaiɗan ne. So za ki ga ko Facebook ɗin kike ki rufe, menene essence ɗinsa, tambayi kanki. Saboda haka wannan shine magana akan waya. Ina ganin kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, za mu yi tsallen baɗaki yanzu an yi aure.
To, an dai gaya miki zancen waya. Kuma wannan
Ai waya ma mu a gurinmu kin ga kan ma fa ki shiga gida ake magana.
shi ne Ai shi ɗin ne na ce an dai gaya miki zancen waya, kar ki yadda ki shiga da ita.
A'a.
In za ki shiga da ita kuma akwai abubuwa da dama da ake buƙatar ki da ki yi wanda za ki kare mutuncinki da kimarki da ta mijin naki da kika aura.
Magana kenan. Yawwa, kuma in kin ga ya sakan miki wallahi a farko farko ɗin nan, mene ba girin girin ba.
Taimai kan gishiri ya fita daga kan kaza.
Wallahi. Wallahi kuma za wani wata takan kafa hujja, shi ma ai kullum yana online. Me ruwanki da shi?
Ina ruwanki da online ɗinsa?
Online ɗinsa za a rubuta a littafin ki.
To, shi kaɗai za a zana wa abinsa.
A'a, duk abin da ya hau yayi. Kuma binciken me ruwanki?
Wanda kuma in ta yi binciken baƙin ciki ikarta kuma bata isa ta hana ba.
Sharri yake haifarwa.
Bata isa ta hana ba.
A tajriba tun da Allah ya halitta duniya babu wanda ya taɓa tsananta bincike ya zama masa alheri. Duk wanda ya tsananta sai ya zama masa, sai ya je ya tono abin da ya fi masa sharri daga abu mafiya sharrin abubuwa. Saboda haka wannan waya kada ki bari ma waya sai kin shiga, wai sai kin shiga gidan miji sannan wai ki tunanin ya zan yi da wayata. Ba ruwanki da wani kin je gidan miji. Magana ta gaskiya ita ce tun kan ki je gidan miji ki san yadda za ki kawai ki taƙaice mu'amalarki da Kowace ma mace, balantana ma mutum ma, balantana har ku zo kuna ƙwarbai ki ga miji ya takura miki. To yanzu an yi aure.
To.
To.
Allah ba da zaman lafiya amarya.
Amin.
To ga zaman lafiya, ga maganin zaman lafiya.
Yiriri, yiriri, amma ga
Ga maganin zaman lafiya.
Ko da yaushe wancan duk da bamu rufe shi ba dai shi ma muna cewa kuma a yawaita addu'a, Allah zai ba da mafita, zai kawo taimako.
Insha Allah.
To shi kuma gidan aure, amarya, ana ɗaura auren nan, duk abu da kika san Allah baya so ki nisance shi. Kina son kariya? To ga laƙani, ihfazillaha ya hafazka. Ki kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye ki. Sadiqul masduqul Muhammadul Mustafa ne ya faɗa. Ma yantiqu anil hawa, wanda baya faɗan magana ta san zuciya shi ya faɗa. Ki kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye ki. Kada ki yadda bayan an yi aure ki wata shiga ta tabarruci. Mun bar biki. Kada ki yadda yau Asabar, yau Lahadi an ɗaura aure, ana shafa fatiya, da ke da Anti Lami kun zama ɗaya. Wacce ta shekara 30, 40 a aure, kun zama ɗaya.
40.
Ya rage naki, hukunci ɗaya Allah zai muku. To da kai ki ga wai ki yanzu ai a cikin shagali ake. An ce wasu matan ranar biki ba a sallah. In fuska ta ci wannan kuɗin.
Kai, kai. Kwalliya.
Eh, wai ba za a wanke a yi sallah ba.
Wai, wai, wai.
Sai dai a yi sallar mai tsoron Allah sai ta yi sallah da kwantan alola mara tabbas.
Lalle kan ba tabbas.
Kina cikin wannan kujuba kujuba ki ce ai ina da alola tun ta safe har isha.
Wai, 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 yar baiwa.
Eh.
A sai yar baiwa.
To a kiyaye Allah, Allah zai kiyaye mu mun. Sannan abu na biyu, gidan miji. Nan za a kai ki bayan aure. Anti Lami, idan an ɗau amarya ina ake kai ta?
Gidan mijinta za ta tafi.
Alhamdulillah, kin ban wata amsa da ita nake son faɗa ba za ki faɗa ba.
A'a. To.
Na tambayi Anti Lami, eh, A'a, ai ba ki kuma za ki dawo da maganar baya.
Ba a ce gidanta ba. To.
Ita ma ta canja shawara.
Yanzu dai idan ta riga ta shiga gidan miji, to ai kuma shikenan gida ya zama nata.
Alhamdulillah. Ta shiga gidan miji.
Kin san shi malam baya son a ce gidanta.
Ta shiga gidan miji.
To, ta shiga gidan.
Anti Lami, yanzu in kika shigo bishin, dokar wa ake amfani da ita? Taki ko ta bishin?
Ita bishan. Wace ni? Wace ni?
To kin ga maganar mu ta ɗazu.
Kwarai.
Kina sa ƙafa a gidan nan sunansa
Gidan miji. Shikenan gidan miji. Sai doka da odarsa.
Dokar wa za a bi?
Ta mai gida. Kan gida.
Idan ra'ayi ya karo nawa za a bi?
Na mai gida.
To dukkan lokacin da kika bari zuciyarki ta raya miki a karan fari, sanda kina gidanku yana gidansu, kuna haɗuwa a soro, kuna haɗuwa a falo na wani, duk ba naku ba ne ku biyu, kuna mu'amala ku, kuna zance. Kika ƙaddara kuma lokacin da aka zo cikin dukiyarsa, cikin gidansa, irin waccan mu'amala ce za ta ci gaba, to kina ruwa. Anti Lami, yanzu ki ɗauki auta Al'amin, yanzu ya yi kuɗi ya zama kamar Ɗangote. Ke ce maman, amma mu'amalar sai ta canja. Babban ɗanki yanzu wanda ke kike bashi wani abu, mu'amalar ki da shi sai ta zama daban da ta Al'amin da zai ɗauki nauyin gidanku. Zai zo ya durƙusa ya gaishe ki, zai komai, Amma ke ma kin san da addu'ar za ki tsinci kanki wata ran baki sani ba kin sa hannu biyu in zai baki abu.
Zai maka duk wata biyayya.
Wallahi a rashin sani.
A rashin sani.
Saboda zuciyarki submission ɗin yadda za ki azzama shi sai ya bambanta da wanda kike ɗauka ki bawa, ko kuma wanda kuke zaman zaman kanku ba me menene irin 'ya'yan nan da ba dai zai taimake ki ba zai karɓi naki ba.
Kan kakan.
To Haka rayuwar miji take. Shi yasa ake cewa wai da an yi aure ya canja yayi waye. Da fa ba a dukiyarsa ake rayuwa ba, ba a gidansa ake rayuwa ba.
Yanzu ko shi za a taɓa.
Yanzu ku a dukiyarsa ake rayuwa.
Yanzu shine shugaban.
A gidansa ake kwana. Kuma wannan gidan na gidan auren da ta kai Anti Lami, da darajarsa da kimarsa da yake a kan namiji, Shi yake sawa mafi yawan lokaci a ce a waje kowa kana ta faran-faran da shi, ka zama saɓa likita, in ka zo gida ka ce dole abin da ka faɗa za. Kimar da darajar gidan mijin ita take shiga ƙwaƙwalwarsa. Anti Lami, yanzu nan sai in zo in ce da Allah ba na aron wannan sarƙar. Buɗe baki zaki, kin san ta gwal ce. Darajar ta kike gani.
Da za a yi in ba da aro.
Malam, kai da ba ma sanin ta kai ba.
Shi ne.
To shi ma miji yawanci darajar gidan miji ce fa ta sa na Fadima binti Rasulullahi. Annabi ya ce tsoka ce daga tsoka jikina. Yana baƙanta min rai abin da ya baƙanta mata rai. Yana cutar da ni abin da ya cutar da ita. Amma ya ɗauke ta daga gidan annabta ya kai ta gidan Sayyidina Ali.
Gidan aure.
Ya ɗauke ragowar ya kai gidan Sayyidina Umar, Zanuraini Usman. Biyu. Wannan gidan da ya kai ‘ya'yansa, ke kin san darajar gidan ta kai?
Ta kai inda ta kai.
Banda su, banda darajar aure, me zai fitar da mutum daga gidan annabta? Su da haka, ‘yar uwa mai daraja, in kika shiga gidan aure, ki ƙaddara kin shiga cikin wata sutura da ba ta da gwaji, ba ta da ‘yar uwa a duniya. Kuma yadda gidan nan ya zama gidan miji, to dokan miji za a yi.
Kuma wannan misali da ka kawo shi ike nuna cewar ko da gidan arziki kika fito, gidan kuɗi kenan. Kun ga dai bai kai darajar gidan annabta.
A ga gidan annabta an fita.
Ko gidan sarauta kika fito, bai kai darajar gidan annabta.
An fita kuma an tafi.
Saboda haka a gidan miji ake, dole a yi biyayya.
Yauwa, kuma yanzu misali maganganun nan da muke yanzu, shedan yana can zai kaɗa wata ƙararrawa. Shikenan kawai dan na aure na zama baiwa sai abin da a'a. In kika bi shirye-shiryenmu na baya, ai turning ne, dawowa zai, abin da ya je zai dawo.
Zai dawo.
Idan kika yi masa wannan biyayyar, daga ƙarshe shi ma zai zama ɗan gidan.
Sosai.
Haka ne.
Daga ƙarshe tajriba da yau da gobe ma ba sai an wa'azi ba.
Idan uwa da uba ma suna tare, in aka jima ai za ta gani a gida.
Za ta ga yadda
Za ka gani a cikin gidanku, in babu a gidanku ba a wani gidan.
Wani abokin aikinmu, babarsa ta mutu. Baban ya kai shekara 70 da wani abu. Babarsa sai ta mutu. Kuma baban ina jin matan shi uku. Babar amma kamar ita ce babba ne ko ta biyu. Kin san me zai burge ki? In ƴaƴan sun yi aure wasu, amma suna nan kamar yanzu ta haife su, yadda take lura da su. Amma in ka je yi musu gaisuwa, cewa suke ka je ka yi wa baba gaisuwa. Su sun san ba shi ba
Wato ba su aka yi wa mutuwar ba.
Shi aka yi wa in an kwatanta. Saboda gaba ɗaya matar ta zama ita ce duniyarsa. Zai iya iban duka ATM ɗinsa ya bata. Kawai ita ce gidan.
Ta riƙe gidan auren da daraja.
Da biyayyar da komai, kawai ya yadda a shekarunsu 50 60 ba musu a tsakaninsu. Ba ta da ra'ayi idan da nasa.
Duk da wa'yancan matan.
In ya kawo ra'ayinsa za a yi tashi, za a yi kan jiki kan ƙarfi sai an wannan.
Kan ƙarfi,
Yadda matan da suke. Biyayya sai ta sa ba ma sa gano kashin mijinsu. Ta tashi tun safe tana niƙa, tana markaɗe, tana waye, ta yi daka, ta yi sai ki ga ta yi wata bata fita ba, ta manta.
Kwarai.
Hidimar gidanta da mijinta.
Hidimar gida.
Shi ya ɗauke mata hankali.
Akasin matan yanzu ke.
Amma ita yanzu ta je ta fashi kaɗa.
Wata ga Na matan yanzu ga aikin mijin, aikin gidanta, amma ta wajen take hangowa.
Hangowa.
Kuma ita take so wai ita take so ko ta ba mijin shawara.
Hidimomin wajen take hanga. Amma tana cewa an takura mata a gida.
Mijin bai isa ya yi mata faɗa ba, amma ita ta isa ta gaya masa yi ba daidai ba.
Wato dole ta shawarta.
Amma shi in ya mata faɗa sai fushi. Amma ita kuma ita za ta gaya masa ba daidai ba. Kuma sakin kin gan ko Anti Lami, lokacin da ka riƙe aikinka, yanzu nan gurin da muke studio ɗin nan, kin san me ake a waje a nan bishin ɗan falon ku in kin fita?
Ina.
Sai dai ka gani.
To wanda kika ga ya san me yake faruwa a falo da ƙasa da waye baya aiki. Kin je ta yi tafashi kaɗa, ɗan abinci ne minti 5 kin gama, kina ta ƙorafi kin gaji. Ya gina miki gida, in manshin ne, in ma na haya ne, ɗaki nawa, kullum kina kukan sharar gidan. Shi kin mance shi da ya gina.
Ko shi da yake biyan kuɗin gidan.
Ko shi da yake biyan kuɗin gida. So da haka lokacin da kika je gidan aure, abu ɗaya da za ki sawa a ranki, ba ni da me ya kamata.
Abu ɗaya ne zai sa in yi wa mijina biyayya lokacin da ya saɓa Allah.
Saɓawa Allah. Ƙwarai.
Amma ra'ayi, ba ni da ra'ayi sai abin da ya faɗa. Idan ya nemi shawara ta, ni da shi shawara ce. In ya ɗauka fa ni'ima, in bai ɗauka ba, abin nan da ya zartar shi zan aiwatar. In kika yi haka za ki samu karɓuwa a zuciyar mijinki a rashin sani. Za ki samu miji, Anty Lami, masifaffen gaske ne miki faɗa. Amma in kika auna faɗan da yake miki, za ki ga faɗan gwaggo a ƙofa ne. Ya zo yana kin tafi baki dawo ba har magariba ta yi. Yana gaya miki ya yi missing ɗinki ne fa.
Ɗinki Sosai kuwa, sosai.
Maganar soyayya ce, "I miss you."
Ta akwai Malam Ibrahim Khalil, Allah ya ji kansa ba dan ya mutu ba. Yake cewa mata ba sa ganewa, yanzu idan mace ta tafi unguwa ta je ta daɗe, in ya shigo gidan nan ba ita, gani zai yi gidan nan ya yi masa girma, ba zai iya zama a cikin wannan gidan ba in ba ita. To wannan shine
Shine "I miss you" ɗin ba Da ya
Kuma mu ba ma ganewa.
Ba ma ganewa.
bugo miki waya yana bambamin kin kai magariba, "I miss you" yake ce miki.
Eh, sosai. Amma ita a wannan lokacin faɗa za ta ga an mata, an takura mata, don me ba zai barta ta gama abin da take yi ba ta dage.
Sai fushi da faɗa, ya takura mata. In Allah ya kai mu, idan in dai mun je gobe, za mu kuma lissafo abubuwan nan shida daga lokacin da kika shiga gidan miji. Na ɗaya, Anty Lami, ba ki da ra'ayi. Ra'ayinsa shine jagora, saboda me? Shi Allah zai tambaya. Na biyu, ba ki da hurumin yi mai hukunci ko shari'a ko zartar masa.
Tuhuma.
Eh, yayi daidai bai daidai ba, me kuskurensa? Ni ba ni Allah ya sa in gano kuskuren mijina ba, ba ruwana.
Haka ne.
Wata yarinya, Bilkisu, take gaya ta ce wallahi sai mijin ya zo tana yin aure kawai sai ta ɗauko kanta wani abu, ta ce mijinta baya laifi, in ba sa tare baya abin da bai kamata ba, duk abin da ake zato ake sa zato sai ta zare wayarsa, babu komai wanda Allah baya so a ciki, saboda haka bana buƙatar na duba, mala'iku sun mun. Sai ta zauna zuciyarta tension free. So da haka in Allah ya kai mu gobe akwai abubuwa guda shida da za mu lissafo su da yardar Allah. Idan kika bari a shiga ki gidan miji, sheɗan ya saka miki so a cikin zuciyarki, to shikenan ya kama, ya yi kamo da wata maƙwalƙwata da zai zo ya rushe miki gidan auren, ya sake a cikin fitina.
Haka.
Amma kamar yadda muka faɗa a farkon shirin yau, gida sunansa gidan miji. Idan kika yi haƙuri kika yi biyayya zai zama gidanki. Shi ma da kansa in matansa biyu zai aiki zai ce a je gidan wanci. Shi ma da kansa in ana tambayarsa za a ce ya mai ɗakinka. Ɗakin ma nata ne ba ma gidan ba.
Gidan ba, ɗakin gaba ɗaya.
Komai ma ɗakin ma da yake kwana. Amma idan baki yadda cewar shi ne doka ba, za mu zo da bayanan da su Imrul Qais suka faɗa. Ya zo sai ya ga budurwarsa ce ko matarsa tana kuka, ya ce so kike ki cucan makira.
Da take kuka ko?
Eh, ya ce ai da rauni kuke ɗaukaka.
Gaskiya.
Shi yasa duk wacce ta yi ja in ja da mijinta ta akasa. In Allah yana so ki ja in ja, ba zai yi ki wai a ce haka jikinki duk laushi, jikinki ba ƙwari, muryarki da laushi.
Gaskiya.
Da so yake ki faɗa da mijinki sai a miki murya mai kaushi da ƙarfin jiki. Ku ta muzura. Amma ba da haka ba ne in mun zo da ba.
Ai ta goga kenan.
A ga wa zai ji tsoro.
Eh mana.
Gaskiya ne.
Amma kin zo wani abokin mu wai matar ta shaƙe shi kaza kaza, abu yayi yawa ya fusata ya dake ta, wallahi sai haƙarƙari ya ɓalle.
Ai kaji.
Shikenan.
Waye kai ta?
Saboda haka za mu dakata a nan, gobe za mu faɗi abubuwa shida.
To za mu dakata a nan. Za mu insha Allah.
Kuma in Allah ya so za mu tashi a gaba 'yar uwar wannan ɗin ita ma.
To bari dai kar ka faɗa, bari mu.
Ka in faɗa?
Eh, suwai ba.
Masu sauraro, za ku turo mana da tambayoyinku musamman kan batutuwan da muka tattauna a makon nan da kuma makon da ya gabata kan lambar wayar mu 08143310744.
Kenan.
Saƙo kawai masu sauraro.
To madalla, za mu gintse shirin a nan sai in Allah ya kai mu gobe, kamar yadda kuka ji malam ya ce za a lissafo wannan abun nan dai guda shida wanda za kuma a yi ƙoƙari a yi la'akari da su ko a yi amfani da su ko kuma akasin haka. Wannan shine abin da kin riga fa kin shiga gidan miji.
Ke budurwa Yanzu ba gidanki ba ne, saboda haka duk abubuwan da ya kamata ki yi a gidan miji shi za a lissafo, kuma shi za mu ci gaba da ɗora kafin lokacin da za mu ga cewar to bari mu ɗora kuma da wani abin daban.
Yanzu ba gidanki ba ne.
Za mu dakata sai Allah ya kai mu goben. A madadin Malam Abdulkadir Ali.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Sai abokiyar aiki.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ni Lami Sumayya Murtala, a madadin Ibrahim Adam da ya tace shirin ya zo gare ku, nake mana fatan alkhairi. To za mu iya yin na Laraba. Ina ga bata zo ba.
Momi, wace ce za ta zo?
Kin Wacce za mu yi girki da ita? Ko wata ta zo?
Eh, na gaya mishi. Sai na ji kamar kin ce baba ta.